Assalamu alaikum mutane, barka da wannan lokaci.
Tana waje kamar yadda suka saba. Yau Umar ba fara a fuska ɗaure, Ikilas tsoronsa take ji kar ya shaƙe ta ta mutu. A tsorace ta miƙo masa hannu, gashi ka riƙe kar a samu matsala. Cike da ɓacin rai ya fisge hannunta sai da gashin ta yi ƙara. Da sauri suka yi take away na abin da suke da buƙata suka shigo mota. Suna hanyar fita daga wurin Sultan da security suka shigo wurin. Sultan bai gane motar ba saboda Umar bai fiye yawan hawa mota kala kaɗan ba. Kullum cikin sake motoci yake yi. Umar ma bai ga shigowar su Sultan ba, yana can ya lula duniyar tunani. Suna dawowa gida, a bakin ƙofa Umar ya tsayar da Ikilas, kallon kallo suka yi wa juna. "You have to be very careful. Wallahi kika sake kika faɗa wa wani yadda ciwo na yake, sai na yi maganin ki." Ya faɗi haka ne tare da tallafe mata ƙiya tas, ya zuba mata rankwashi kwas. Kanta da zafe tare da turo baki tana dire-dire da kafafuwa. Kallonta Umar ya tsaya yi, sai kuma ya ji ta birge shi tare da bashi tausayi. Nan take tsinci kansa cikin farin ciki, gaba ɗaya damuwarsa ta yaye. Hannu ya mika da niyyar rungume ta, ita kuwa Ikilas ta zata dukanta zai yi, da gudu ta goce, ta zura da gudu ta yo gida. "Wayo Ummi," ta faɗa falo. Dariya ma ta ba Umar domin gudun da ta yi tamkar wacce ta ga mutuwa. Yau ko girkin dare da wanda ya ci abun da Umar ya siyo musu shi aka baje, aka ci, aka sha, aka yi dam. Wurin 3 weeks kenan su Sultan suna aikin neman Umar, amma shiru, Allah bai sa sun haɗa da Umar ba. Ummi, kawo musu, Ummi, kawo musu miki naman miyar, cewar Umar. "To Umaru, ku je da Ikilas, akwai ɗan nisa tsakaninmu da wajen da muke siyarwa." "Yawa Ummi, kin ga ma dan wasa kafar mu," cewar Ikilas tare da zaro hijabinta iya cinya mai hannu. Umar kuwa jallabiya ce fara a jikinsa. Suna fita ya riƙe hannun Ikilas kamar kullum suna tafiya, amma Ikilas ce kaɗai ke bashi labarin babanta da labarta musu da kakanta ta yi. Sai kallon su ake yi kamar sabon aure, kowanne na ji da nashi raɗaɗin ko kyawun. Sun sha tafiya a ƙafa har babban titi suka tsallaka, sun siyo sun bar wurin mai naman kenan wasu suka faka da motoci wajen guda biyar, ƙartai ne manya-manya wajen su biyar suka fito daga cikin mota ɗaya. Ba su yi wata wata ba suka fisgi hannun Umar daga na Ikilas tare da makale Ikilas gefe can har sai da ta faɗi ƙasa. Da gudu Umar ya yo kanta da niyyar ɗaga ta, wasu manyan ƙarti ne suka sake fitowa su huɗu suka sama da Umar tare da cusa shi a cikin mota. A gigice Ikilas ta kama ihu da faɗin, "Barayi, ku taimaka mini, jama'a, sun sace min miji." Kaji fa, Ikilas wai miji. "Help me please, my husband." Oh, shiru, babu wanda ya ji ta wurin, ba mutane, ga ta a Abuja ne. To Abuja kuma wa zai kalle ka ma? Motocin sun fara tafiya, Ikilas na kuka ta zo tsallake titi, mota ta bankaɗe ta akan idon Umar, domin yana bayan mota sun ɗaure shi tam tam da igiya saboda sun ga ya fara fisge-fisge kamar mai aljanu. Wanda su ba su gane ba, ciwon Umar ne ya tashi sosai, ba Ikilas, gashi kuma babu Ikilas kusa. Umar na kallon mota ta bige gwamnati ya rushe da kuka a motar kamar yaro, ga zafin ciwo, gashi mota ta bige masa Ikilas gwamnatinsa. Tuni kartan nan suka sanar wa babba da Sultan cewa sun kamo Umar. Murna sosai Sultan yayi, ba ma kamar mama. Umar har yau hawaye yake, ga zafin ciwo. Duk wani masoyin Umar suna nan sun halara damkam a compound ɗin gidan. Ana son tarbarsa, bakin kowa ya washe. Ikilas kuwa tuni jama'a sun taru a kanta, labari ya watsu mota ta buge gwamnati, kaji fa popula. Wani ɗan saurayi ne mai ɗan sauƙin kyau ya fito daga motar da ta kaɗe gwamnati, bai yi wata wata ba ya sure ta sai asibiti. Wangale gate ɗin su Umar aka yi tare da jera shiga waƙeƙen rangaɗaɗɗen gidan da motoci gaba ɗaya. Wannan ƙartai suka yi. Umar wanda ya gama galabaita gashi an kawo shi har gidan da ba zai iya rayuwa ciki ba, ji yake kamar za a zare masa numfashi yayin da motar da yake ciki ta shiga cikin gidan iyayensa. Kafin ka buɗe ido Umar ya fara shure-shure da make-make da tangaɗe-tangaɗe, gashi an ɗaure shi kamar wani buhun goro. Mutanen da suka taru za a tarbi Umar jiran fitowarsa kawai suke suna washe bakuna. Abdallah da Sulaim sai zumuɗi suke, yayin da ƙungiyar Hajj Rahina kuwa suka tsaya suna zage-zage da masifa. Aikin banza akan wannan fasikin suka wani taro, aikin banza, cewar Aisha.
Buɗe mota aka yi musu, mutum biyu suka fito da Umar da ke cikin mawuyacin hali wanda ba sai an faɗa muku ba, ku masu kallo kuna gani. Mama Salati ta kwaɗa tana hawaye ganin halin da ɗanta yake ciki. Da ƙarfi Umar ya firge kansa tare da girgije ƙartin nan daga jikinsa, sai ga su ƙasa zube. Huci kawai yake yana gurnani, ƙara ya fasa tare da zubewa ƙasa a yanayi ya fara birgima, daga nan ya sume gaba ɗaya, numfashinsa ya ɗauke. Mutanen da ke wajen kowanne salati da la haula wala quwwata yake yi. Mama kuwa kan Umar ta faɗa tana kuka, haka ma su Sulaim. Da ƙyar babba ya janye su, Sultan ma hawaye yake yi, suka dinga yi ma Umar addu'a tare da tausayin Umar. Duk wani masoyin Umar sai da ya tausaya masa. Su Hajiya Rahina kaɗai ke murna tare da shigewar su faɗinsu suka saki sautin kiɗa na murna. Sahar da ke wajen ita ma, domin sai da aka shigo da Umar sannan ta zo wajen. Ta kalli babba ta yatsa ne baki. A taƙaice dai ya faɗi sunan wani asibiti mai tsada ya ce a kai shi can. Harara babba ya watsa mata ya wuce wajen Umar, ita kuwa Sahar glass ɗinta baki ta kafta a fuska. Ta shige dalleliyar motarta ta koma inda ta fito. To, a taƙaice dai a kai shi asibitin mahaukata, in ji kishiyar uwarsa. Kwance ɗaurin da aka yi wa Umar aka yi, Sultan ya yi, sannan suka taru aka ɗauki Umar aka kai shi room ɗinsa wanda ya sha gyara. Wasu allurori Sultan ya yi masa. Gaba ɗaya kowa ya tafi gidan. Sultan da Raj ne kawai zaune suna jiran tashin Umar su ga taya zai farka. Mama da Baffa har ma da su Abdullah suna falon Umar sun yi jugum-jugum suna jiran tsammani. Umma Rahina tana ta yi wa friends ɗinta waya cike da murna tana ba su labari. Hajja Binta tana jin labarin haushi ta ji, ta ga lalle in ta yi sake nan gaba burin Rahina zai cika. Don haka ta ce sam wallahi ba zai yi Rahina tafi ni kuɗi ba. Dole na wargaza shirinta, sai na karya wannan tsafin da ta yi wa Umar. Su Sadiya kuwa rawa kawai suke suna takawa suna tika tamkar wasu a gidan burkutu. Hospital, Ikilas kwance tana bacci, saurayinta da ya bige ta yana kusa da ita yana jiran tsammani tare da karewa surar ta kallo. Salim yana jin labari a ruɗe ya faɗa wajen Ummi, da sauri ta tari Salim, "Yawa Salim, maza ka bi min bayan Ikilas daga aikensu, amma har dare ya kusa yi." "Ummi, ba fa lafiya, Ikilas wai tana asibiti, mota ta bige su." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummi sai kuka, Suhaila ma hakan. Dan dan nan in sun mutu ku faɗa min gaskiya. Ummi, ba kuka zaki ba, zo mu tafi kawai asibiti mu san a wani hali take. Gurub gurub gub gub gub. Ummi ta sa takalmi ko mayafin Suhaila ce ta miƙa mata, hijab a waje. Salim riƙe da hannun Suhaila suka shiga tazi suna bulaye har Allah ya sa wani ya musu kwatancin asibiti da aka kai gwamnati. Faɗawa ɗakin suka yi, sai ganin gwamnati suka yi kwance, saurayinta na gefe. Ummi da Suhaila sai hawaye suke sharewa, kuka kawai babu kakkautawa. Ummi na, "O mun shige su, tsautsayi ya sa na aike ku, da na san zan aike ku hakan ta faru da ban fara ba." Sai ta ƙara fashewa da kuka, ya wallo da. Saurayin kuwa sai haƙuri yake ba su, "Hajiya, haƙuri za ku yi." Haushinsa Ummi ta ji ta juyo da masifa, "Kwalabar ubanka, ɗan jakar uba, zaka da ke ne ka hana ni kuka?" Eh eh, kwalabar ubanka, ɗan jakar uba. A ransa sai dariyar zagin kaka yake yi, a fili sai haƙuri yake bayarwa. "Kai da Allah ka rufa min baki," cewar Ummi. Likita ne ya shigo tare da cewa, "Goggo, a daina hayaniya please, ta kusa farkawa, ba ta da wata matsala, Allah ya gajartar wahala." Likita, "Ina ɗaya saurayin fa? Wanne fa? Dama su biyu aka bige?" Da sauri saurayin ya ce, "No kaka, wannan kaɗai na bige, ban ga namiji ba." Kan kakanka ne. Da zaka ce baka ga namiji ba, to ina Umarun yake? Dole su jira farfadowar gwamnati su ji ina Umaru ya tafi. Sosai Ummi ta damu rashin sanin inda Umarun ta ya shiga. Baccin 6 hours Umar ya yi sannan ya farka, ciwon dai yana nan, sai dai Umar jikinsa san ba ƙarfi, da ƙyar yake ɗaga yatsansa saboda allurar da Sultan ya masa. Hawaye Umar ya fara, ga ciwo na cin sa, ga tunanin mota ta kaɗe masa gwamnati. Sultan ne ya lura da farkawar Umar, da saurin shi da Raj suka nufi wajensa. Mama, Baffa da su Abdallah duk sun banko cikin room ɗin. Umar kuwa ido jajir ga Karkarwar jiki tare da danne saitin zuciyarsa da hannu ɗaya. Sultan ya kai hannu da niyyar taɓa Umar, amma duk halin da Umar ke ciki sai da ya maƙe hannun Sultan wai kar ya taɓa shi. Mama ce ta matsa kusa da shi ta riƙo hannunsa tare da ɗaura kan Umar a cinyarta tana hawayen tausayi. Umar na jinsa a jikin mama ya ji ciwon ya ƙaru, kuka ya fara tare da rungume mama yana ajiyar zuciya. Babba ma hannu ya sa ya ɗago Umar jingina shi a jikinsa ya yi. A hankali mama ta ce, babana, faɗa min me ya same ka haka? Wace cuta ce ta same ka haka ka kasa faɗa mana? Wai ni wani irin ciwo ne wannan babana? Babba ma haka ya dinga lallaba Umar yana tambayarsa me ke faruwa, amma Umar ya ƙi magana. Kwanciya ma ya yi kan bed yana numfarfashi tamkar wanda abu ke kan ƙirjin shi. A hankali Umar ya yi magana da ƙyar muryarsa ke fita. Ba zan iya zama nan gidan dan ku ba, fitattar da ni. I don't Allah. In kuna so na zauna kuna can min kun mera ni gidan can please. Zuciyarsa ya ƙarasa dannewa yana, idan kuka bar ni a nan mutuwa zan yi. Sai hawaye ya ziraro daga idonsa. Su ma da mutanen da ke ɗakin sai da suka goge idonsu domin buƙatar hawaye ne ya cika idonsu. Ya ci gaba da, ina da matsala a lafiyata, ku fahimce ni. Da sauri mutanen ɗakin suka haɗa baki da ƙarfi, wallahi mun fahimta, mun fahimce ka Umar. Murmushin ƙarfin hali yayi, ku canza min wani gidan ko ku nema min gwamnati. To fa, me kuma gwamnati? Cewar mama, Ikilas nake nufi. A dubo min lafiyarta, mota ta kaɗe ta, ku nemo min ita, ita ce maganina. Da ƙarfi ya ƙara bolum cike da zafin ciwo, she is my medicine. Mama yana faɗin haka ya ƙara sumewa. Sultan wasu allura ya ƙara maka wa Umar, daga suma ya ci gaba da bacci. Sannan ga drip ya sa masa. Kowannensu ya hallara a falo suna tattauna maganganun Umar, ya za a bullo wa lamarin. Sultan ya ce, babba, da farko dole mu koma neman Ikilas a garin nan. Ina ganin ita ce Ummi wacce yake riƙe hannunta, wacce ta kawo saƙon envelope ɗin gidan nan. Kwarai kuwa Sultan, cewar mama. Sannan dole fa a canza wa Umar gida, a kai shi wani guest house ɗin cikin gidajensa kafin a nemo wannan yarinyar. Sannan ya dace a yi masa maganinsa Hausawa Hausa cewar ya dace a masa maganin Hausa, cewar Raj. Babba ma ya ce dama hakan na fara tunani kawai. Haka suka kwana a falo, baccin su kaɗan ne domin Umar ya shiga wani hali na daban. Kana kallonsa zaka ce shafin aljanu ne. Da dare misalin ƙarfe 11 Ikilas ta farka da kuka wiwiwi kamar ranta zai fita. Sai shure-shure take, an sace ya Umar. Ummi, wallahi wasu ne suka sace oga Umar. Yanzu ma yaya za mu yi, mun shiga uku, wayyo sa, wayyo, wayyo, wayyo Umar ɗinmu, na mutu ummi na, na mutu ummi, na ga ta kaina, menene amfani na a duniya ne kuma ummi, tawa ta ƙare. Salim ne ya riƙe ta yana ta lallashinta, da ƙyar aka samu ta yi shiru. Ta ƙi cin abinci ma, wanka kawai ta yi ta fara sallah. Bayan wacce ake binta ta bayan ta yi sallar da ake binta ta biya, ta koma yin nafila ba jimawa. Haka ta ci gaba da yin nafila ba ji ba gani har sai da ta kai ƙarfe 4, sannan Allah ya kawo nurse suka tsira mata allurar bacci, aka shimfiɗe ta tare da sa mata drip. Washe gari da safe aka sallame su Ikilas, gaba ɗaya gwamnati ta birkice, ba ta um ba ta um. Ta daina ma magana, wai duk cikin ɓacin ran sace Umar take. Damuwa ta shiga sosai, su Ummi sai lallashi suke tare da kwantar mata da hankali.
Ku yi ƙoƙarin danna mana subscribe a wannan tasha tamu, sannan ka danna ƙararrawa.
Ummi ce take son ba ba ta son rabuwanta da Umaru mai kuɗi ne, yana can babansa ya sa an ɗauka masa ɗansa.
Idan kuma ka riga ka yi, sai ka ƙoƙarin yi mana like a wannan bidiyo kamar yadda wannan yake ta ƙoƙarin yi.
Dama abin da take tunani kenan.
Kana ku faɗi menene ra'ayinku akan wannan bidiyo.
Ke banza ce, wa zai iya sace Umaru?
Mun gode da ziyartar wannan tasha.
Ai ba a sa.